Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata soyayyar kashi na 20. Maman Jidda, lafiya muka ji kin kurma wani irin ihu ko jikin Jiddan ne? Wata daga cikin maƙotan ta faɗa cike da kaɗuwa na yadda suka sami mahaifiyar Jidda ita ma a kiɗiman. Cikin tsananin tashin hankali da kuma kaɗuwa, Maman Jidda ta shiga nuna masu ɗakin ta windo. Kowace a cikinsu so take yi ta ga menene, don haka suka shiga leƙa da sauri suka ja da baya sakamakon abin da idanunsu ya gani, tashin hankali ba ƙarami ba ne. Jidda ce a ɗakin sai wani abu take kamar wadda take yi da wasu abubuwan tamkar na aljannu. Abin da ba su sani ba ko shine azabar da ita okay azabar da ita aljannun suke yi. Da ƙyar kowace ta iya jan kafafunta ta fice cike da tsoro, suna ba za su ƙara zuwa gidan ba domin Jidda ba mutum ba ce. Ita ma mahaifiyar Jidda baya ta mara musu za ta kuma fita, suka yi karo da mahaifin Jidda ɗin da ke shigowa. Cike da mamakin halin da ya samu matar tashi, ya dube ta ya ce, "Lafiya Maman Jidda, me ke faruwa ne na ganki haka?" Cikin zazzaro da idanuwa Maman Jidda ta dube shi kafin ta ce, "Malam, wallahi malam, shiga ka gani da idonka don ba zan ma iya siffanta maka masifar ba. Ni nan da ka ga ma barin maku gidan zan yi." Mamaki ya kama mahaifin Jidda ya ce, "Amma menene wannan da har zaki ce ba za ki koma gidan ba?" Maman Jidda ganin mahaifin Jidda zai bata mata lokaci yasa ta kwasa za ta yi waje, amma bai ba ta damar hakan ba. Ya yi saurin riƙo hannunta yana danna ta cikin gidan. Ya saka wa gidan sakata ta ciki. Ɗakin da ya gani ne a kulle yasa ya kalli Maman Jidda zai magana, amma sai ya fasa ya nufi ɗakin ya leƙa ta taga. Ai ba shiri ya yo baya saboda jin wasu maganganu da kuma alama ana buga mutum da ƙasa. "Mariya, kin ga ko? Kin ga halin da kika jefa min ya ko? To wallahi ke da Allah." Yana gama faɗa haka yayi waje tare da kulle gidan ya tafiyarsa. Maman Jidda ta taɓa ƙofar da zumma ita ma ɗin ta fice, amma sai ta ji ƙofa a kulle. Haka yasa ta zauna bakin ƙofa tana kuka domin ta san idan har wannan haukan na Jidda ya bata damar buɗe ƙofa to kashinta ya bushe. Gashi ɗan iskan mijin nata an masa waya ya ƙi ma zuwa tun ɗazu. Shi kuwa mahaifin Jidda ko da fitarsa kai tsaye wajen wani malami ya nufa domin ya ga alama abin na Jidda da shaiɗanu a ciki. Bayan sun gaisa da malamin, mahaifin Jidda ya kora masa bayani haɗi da halin da yarinyar tasu take a ciki. Sosai malamin ya tausaya musu tare da faɗan me ya sanya ba sa neman malamai da addu'a. Nan dai baban Jidda ɗin ya bada haƙuri suka nufo gidan shi da malamin. Hayin na Illo a riga ɓangaren su Fatima sabuwa. Talatuwa, dole ne fa boyayyen abu ya bayyana. Malam Jauro mahaifin sabuwar Fatima ya faɗa yana kuma mai fuskantar mahaifiyar sabuwar Fatima. Haɗa rai mahaifiyar Fatima ɗin ta yi kafin ta ce, "Gaskiya malam, kaga ba na son wannan magana, kawai mu barta domin ta da bara bana oke ta da bara da bana ba zai ba." Akwai aiko dai Talatuwa, ta da wannan bara da bana shine zai yi domin ko da mun ci gaba da ɓoyewa fa to dole ne ya bayyana wata rana. Mahaifin sabuwar Fatima ne ya sake faɗa yanayinsa da fuskarsa duk cikin damuwa. Cikin faɗa mahaifiyar sabuwar Fatima ɗin ta fara magana, "Wallahi Jauro, wannan magana ba za a tashe ta ba domin sunan matacciya kaga kuwa mataccen baya tashi." Ok, Jauro, wannan maganar ba za a tashe ta ba domin sunanta matacciya, kaga kuwa matacce baya tashi. Mamaki ne ya kama mahaifin sabuwar Fatima, yau shi Talatuwa take ambatar sunansa akan abin da ta tabbata ba ta da gaskiya ciki kuma ba zai taɓa ɓoyuwa ba. Miƙewa ya sake fuskantar ta kafin ya ce, "Talatuwa, ni kike kira da sunan gatsal haka? Maganar gaskiya. Akan maganar gaskiya?" Talatuwa a zafafe ta ce, "Na kira ka da Jauro ɗin tunda da sunanka, ai dai sunanka ne, kuma kai ka janyo saboda na ce maka ba na son maganar banza da wani kake ikirarin wai maganar gaskiya." Mahaifin sabuwar Fatima da ya buɗe baki zai magana sai ya fasa sakamakon ganin Fatima ta shigo tana bin su da kallon tuhuma. Duk sai suka yi tsamo-tsamo suna sussunkuyar da kai. A can ɓangaren gidan Ladidi Kwadaga kau dai Ga dai idanuwanta a buɗe suna gani, amma kuma tana ikirarin ta shiga uku, to me ya faru da ita? ‘Yan uwan Ladidi Kwadaga suka shiga faɗa faɗa a ransu. Cikin kuka Ladidi Kwadagan ta shiga magana, wai ku ba kwa gani ne? Ba kwa ganin na makance, bana ganin idanuna ya idona yayi duhu, wayyo Allah na. Gaban kowace mace na ya shiga Oke gaban kowace mace ya shiga faɗuwa jin abin da ‘yar uwarsu suke faɗa. Yanzu fa su yaushe fa suke zaune lafiya da idanun taras, amma ta ce wai ba ta gani. Anya karfa maganar mutane ya tabbata. Shine abin da kowace ta shiga rayawa a zuciyarta. Kuma ku shige ku bar gidan nan idan ba haka ba. Aka yi magana a razananniyar murya mai cike da firgita. Ai a guje kam suka dinga rige-rigen fita. Ladidi Kwadaga tana kwala masu kira tana ihu, amma ba su ji ba sa ko jinta, kai tsaye sun fice. Wuri-wuri Alkamis ya shiga yana mai tunani a zuciyarsa, ya fice ne shi ma koko ya zauna, amma ina ba zai iya zama ba, shi ma masifar ta same shi. Kun ji fa, wai shi ɗa da na sani da kanbu. Dalilinsa ta yi dalilinsa ma ta shiga wannan masifar, amma dai bari mu je da za a ƙare. Hanyar fita ya shi ma a miliyan, amma sai ƙofar ta garam, aka shiga dariya da wata irin murya mara daɗin sauraro. Cikin jagwalalliyar murya aka shiga magana. Kai ka cika ma mara albarka, ko da yake duk baku da albarka kai da uwar taka mai bakar zuciya mai zuciyar karnuka, amma shine kake shirin ka gudu, to ka je ina? Ka fa sani duk inda kake muna biye da kai. Gama magana ke da wuya ka Alkamis cikin gigici da inda da inda inda ya ce, dan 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 Allah ku rufa man asiri, ku taimaka min, kar ku makanta ni, ni ma ita ɗin ni ma ita ɗin ma ya isa ya isa, tunda dai ai mahaifiyata ce. Sosai dariya ta dinga tashi cikin murya tamkar ta kuka kafin a ce, ai kai sai an maka ma abin da ya fi makanta, kuma ba za ka mutu ba sai ka kwammace ma ba sai ka kwammace ba ka cin amana a rayuwarka ba. Fatima, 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 wallahi yanzu ma na yi nadama, dan Allah ƙyale ni. Alkamis ya shiga faɗa, amma kuma ina bai ma san ko me yake ya lafa ba ma, dan sai komai ma ya dawo normal. Kuka ya fashe da shi yana cewa, wallahi mama duk ke kika ja min wannan bala'in, kika sa na ha'inci Fatima. Kai dalar rufe min baki, ni baka ga masifar ma da ta samun ba na ce me. Mama Alkamis ɗin ta faɗa cikin kuka har da majina. A matuƙar fusace ta kuma ranta a ɓace ta dubi Alkamis ɗin ta ce, yau ni kake duba ido cikin ido ka gaya mani magana bayan duk wani abu da nike yi saboda kai nake yin shi? Shi yasa kika tsoma ni ai cikin bala'i, duk wata matsala ke ce wadda kika yi sanadiyyan faɗa ta. Kin sa na wulaƙanta Fatima, na ci mutuncinta, daga ƙarshe na yi sanadin mutuwarta. Ke ce wadda kika ce wai in fara soyayya da Farida, yanzu gashi nan ita ma ta mutu. Kin cuce ni, kin kuma tarwatsa mini rayuwata. Kuka ta fashe da shi. Ban yafe maka ba Alkamis, Allah ya isa kuma. Wallahi kai saboda kai na makance, gashi nan tun yanzu kana ƙoƙarin juya man baya. Ko ma ni zaki faɗa, ko ma mi zaki faɗa ki faɗa, ba zan sake biye maki ba, kuma aure zan yi nan ba da jimawa ba. Wa za ka aura? Domin yanzu mutane tsoron ka ma suke, sai dai ka ƙarasa rayuwarka babu mata. In 'yan cikin gari sun ji guje ni, kina tunanin na karkara za su guje ni ne? Ki shirya domin cikin 'yan kwanakin nan zan nemo mata. Yana ƙarasa magana ya fice daga gidan. Ihu Kwadaga ta hau kurmawa tana zagin Alkamis, amma ina ko sauraron ta ma baya yi, ya fice daga gidan. Wata irin dariya ta jiyo a bayanta. Za mu buɗe maki idon ki ɗaya ki riƙa gani domin da shi, domin yanzu wasan ya fara, lokacin girba abin da kuka shuka ya matso. Ana gama faɗar haka idan Kwadaga ɗaya na hagu ya buɗe. Wata irin murna ta riƙa yi domin ko ba komai ta san za ta ci gaba da gani, amma kuma maganar da aka faɗa mata ta yi mata kaka gida a cikin zuciyarta. Alkamis kuwa kai tsaye gidan abokin shi ya nufa, yana isa ya taras da ƙofa buɗe. Da haka shigewa na ya taras da Rio tare da 'yan matan shi suna zuƙar shisha. Miƙewa ya tare da rungume abokin nashi suna gaisuwar su irin ta 'yan duniya. Kaga Rio maɗaukar sharri, amfaninka a zuba maka kaya amma kuma duk abin da ya shiga cikinka a bayyane yake.
Idan kowa yana kanka. Riyo, ba a ajiyar sirri fa a cikinka, kowa ya ajiye ya san makomar shi. Tun tsirewa da dariya ya tare da samun guri ya zauna. Ficewa matan suka yi domin sun san waye Alkamis. Abokina, ya ƙarin haƙuri? Ya mutsa fuska ya haƙuri kullum cikin shi muke. Jin abin da Alkamis ya faɗa ne ya saka Riyo kecewa da dariya. Kai mutuni na, cewa fa ake wai haƙuri da godiya. Kai ni share wannan maganar domin tuni na rufe shafin Farida a rayuwata. Yanzu haka abin da ya kawo ni shine mata aure nake so, amma duk wurin wanda nake naje guduna suke yi, kowace mace tsoro na take. Tsoro kuma? Kada ka wani damu, tunda dai kana da 'ya'yan banki ga kuma babes ɗina nan, ka zaɓi ko cikin waɗanda suka fita yanzu ne, kaga sai ka shige daga ciki kawai abinka. Kallon baka ma da hankali Alkamis ɗin ya jefa ma Riyo ɗin. Yanzu kai tsabar ma baka da mutunci, matan bariki zaka ce wai in aura? Ai ko ɗan iska yana son ya auri mutum ne ya kirki. Yo abokina, Farida ma ai yar hannu ce, kuma na ga ka aure ta ko? Ka daina da Allah tuna min baya, domin ban yi niyyar auren Farida ba. A yanda na tsara shine in ci moriyar ganga in yada koren banza. Amma ban raba ɗaya biyu ba, yarinyar na asiri ta mani na aure ta. Wato mugu shi ya san makwantar mugu, amma fa ta burge ni. Ka ajiye wannan shirman, ni mafita na zo nema da Allah. Aƙalla ka je gidaje nawa ne kana neman matar auren? Na je gida ya fi 10, wasu fa da sun gani ma kamar sun ga mugun abu sai kaga sun danna da gudu. Yadda za mu yi shine in birni ta kima ai sai mu koma ƙauye. Me kake nufi da mu koma ƙauye? Alkamis ya ƙarasa magana yana wani irin ya mutsa fuska. Ina nufin mu je ƙauye ka zaɓo mata, domin can ba su san kai waye ba. Kai in taƙaice maka ma magana ma murna za su yi yin jin murna za su riƙa yi tunda sun ga ɗan birni wayayye irin ka ya je neman auren ɗiyarsu. Riyo ya ƙarasa magana tare da kafe Alkamis da ido. Kuma fa haka ne, amma ni fa bani ƙaunar ba ƙauyar mata. Tun tsirewa da dariya Riyo ɗin yayi. Alhaji, matan ƙauye fa ba abin rainawa ba ne. Ina gaya maka ko a ƙauye akwai zafafan mata. To yanzu yaushe kake ganin za mu je garin? Kuma wane gari ne za mu je? Mu bari kawai kamar nan da mako ɗaya mu je kawai rugar hayin na Illo. To shi kenan, amma har nan da mako ɗaya bai yi yawa ba? Kai fa in kana son abu me maye ne, me na azarbaɓiya? Ba fa ni son iskanci. Alkamis ɗin ya faɗa tare da buɗe ƙaramar freezer da ke cikin falon. Syrup ya gani tare da kuma wasu kayan maye da ya jima ma bai sha ba. Wani murmushi ne ya subuce mashi domin yau zai sha ne ya bugu iya buguwa. A ranar shi da Rio sun sha sun bugu, kwana suka suna bacci. Alkamis bai koma gida ba sai da ya kwana 2. Kwadaga kuwa duk ta bi ta damu. Fatanta dai ɗaya, Allah ya sa yana cikin ƙoshin lafiya, domin a kwana biyun wasu irin mugayen mafarkai take ta yi da shi. Motsin da ta ji tsakar gida ne ya saka ta fitowa da sauri. Ganin Alkamis tsaye kusa da ita ya saka ta ta washe baki, shi kuma mamaki yake ganin yadda ta kafe shi da ido. Hakan na nuna ta warke, idon ta ya buɗe. Ɗana, ina ka shige ne kai kwana 2 ba tare da ka waiwaye ni ba? Duk na shiga damuwa. Ina gidan Riyo ina hutawa. Murmushi ta sake ta saki tare da fara magana. Dama kai nike jira domin na shirya barin ƙasar nan. Za ni je Indiya ne domin can sun fi manyan bokaye. Zan je a duba mani idona da magauta ke neman nakasawa, aƙalla zan yi kimanin wata ɗaya a can. Idan magana aure na ta taso ya za a yi kuma baki kusa? Ga kawunka shine waliyinka, ai za a iya komai kafin in dawo. Bai wani damu ba, haka kuma ya shige ɗakinsa. Murmushi ta yi wanda kuma ita kaɗai ta san ma'anar shi. Kamar yadda suka tsara haka ce ta kasance. Ranar da kwadaga ta bar garin, ranar suka ɗauki hanyar zuwa rugar na Illo. Alkamis ke tuƙi, Rio na gefen shi, suna ta zuba fira. Sun yi tafiya mai nisa domin sai da suka kusa kai azahar kafin su iso rugar. Inda kuma suka shigo rugar ma gaban Alkamis ke faɗuwa ya rasa dalili. Sanye take da kayan Fulani, kanta ɗauke da ƙwaryar nono domin yau kasuwar kusa ta da su take ci. Tun daga nesa Alkamis ya kafe ta da ido tare da rage gudun motar. Murza idanun shi yayi domin tabbatarwa ko yau ma gizon suke mashi ne. Tabbas ita ce, domin ko a mafarki ba zai taɓa manta fuskar ta ba. Bai ƙara rikicewa ba kawai ya dulmiya a kogin tashin hankali ba sai da suka sake matsuwa kusa da ita. Ya ga dai ta kalle shi ta sakar mashi murmushi da har duniya ta naɗe ita kaɗai ce mai yi masa irin shi.
Tsabar rikicewa sitiyarin motar ne ya ƙwace mashi, motar ta bugi wata bishiyar bedi. Rio kuwa bala'i ya hau surfawa ganin Alkamis ɗin na yi masu wasa da rayuwa. Ɗago kan da Alkamis zai yi nan a tsaye ya dai ganta kusa da motar tana ci gaba da yi mashi murmushin. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.